Allah ya biya ka malam, Allah ya saka da alkhairi malam, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya malam, Allah ka sa ka gama da duniya lafiya malam, Allah ya saka da alkhairi, godiya muke malam. Allah ma Hanifa rahama ya Allah, Allah ka mata rahama.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Kamar yadda kuke gani, wannan tawaga ce ta Dakta wato Pantami, wanda ya ja ragamar kai ziyara ga ita wannan yarinya Hanifa, wadda aka samu wani bawan Allah ya mata kisan gilla domin biyan buƙatarsa. To wannan shine abin da muke magana, shugabanci na gari da kuma haƙuri da rayuwa da shugabanni da kuma kyakkyawan fata da zato a gare su. Domin gobe in kai ne yau, in kai ne gobe ba kai ba ne. Wannan shi yasa muke so ku riƙa musu kyakkyawan fata da kuma kyakkyawan zato. Kamar yadda muke magana, babu yadda za a yi ba kai ma ɗan adam uzuri ka zauna lafiya. Kai ma kamar yadda kake so a yi maka uzuri, to ka riƙa yi ma ɗan adam uzuri. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda su waɗannan iyaye suka yi masa godiya kuma suka buƙaci a yi masa godiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ita kuma wannan yarinya Allah ya gafarta mata, kuma mu kula da 'ya'yanmu matuƙa da gaske domin mun shiga cikin wani irin yanayi wanda ba za mu iya misalta shi ba. Malam, wannan ziyara da ka kawo, kamar yadda iyaye suka buƙata, to Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Su kuma iyayen wannan yarinya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su haƙurin rashin ita wannan yarinya, ya kuma ba su wata wadda alkhairi ce a gare su. Mu kuma iyaye sai mu dage mu sa ido a kan abubuwan da muke yi da kuma yadda za mu tarbiyyanci waɗannan yara. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta ya kuma ba iyayen haƙuri. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.